Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Da farko zan fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka haɗu a wannan lokaci. Kamar yadda ka tambaya, ni dai iya sani na ga kuma tarihin da na samu, ba a taɓa majalisa mai haɗin kai irin wannan ba. Zuwa na majalisa wannan, ni first timer ne, quite alright, amma from history ba a taɓa samun majalisa mai haɗin kai irin wannan ba. An gani tun daga lokacin da muka zaɓi principal officers ɗinmu, ba wata hayaniya, unanimously muka yi agreeing on leadership ɗinmu ba tare da wani hayaniya ba, aka yi aka kare. Ni a iya sani na ba wata baraka a majalisar dokokin jihar Zamfara.
So, Honorable, me ya haifar da samun ɓangaren waɗanda ba principal officers ba su gudanar da wani jagoranci na daban idan ana ganin kamar
Hawa kai.
Akwai haɗin kai?
Ka yi amfani da abun da ka gani a social media kawai wani ya ɗauka ya rubuta. Ni yau nake ware da yau na ma ware jin wannan magana. Bayan mun hito sitting ake maganan wai
Ganin cewa jihar Zamfara na baya, tana baya baya ga tantance ɗaukacin mukaman da aka aiwatar, har yanzu babu tantancewa.
Ni ne na gaya muku cewa gobe insha Allah za mu karɓi list ɗin kwamishinona.
Idan har
Shi in akwai da kai da baya, ina gaya muku cewa za mu karɓa.
Idan har tunda babu baraka, me kake gani ya haifar da wannan cece kuce a gefe?
A ban sani ba. Ku da kuke cikin mutane, ku 'yan jaridu, kun san gutsuru ma ta siyasa. Za a zauna cikin ɗaki a yi cooking magana, a yaɗa ta, a yi promoting ɗinta domin a haifar da hatsaniya. Ganin haɗin kan da muka samu ɗan PDP da APC a cikin majalisa shine wasu suke ganin cewa bai dace a ce kanmu ya haɗu ba. Shi yasa za su je su yi wannan abu, kuma mu ba mu yi mamaki akan wannan abu.
Ana ganin cewa gwamnati ba ta ba ku abin da bai saka muku mara ba na ganin yadda za ku aiwatar da
To ai wannan ba sabon abu bane. An saba gani gwamnati shin duka kwanan mu nawa a saman mulki? Duka duka ba mu yi sati 2 a cikin mulkin ba. Kuma an san yadda gwamnatin jihar Zamfara, gwamna ya anshi gwamnati a hannun waɗanda muka kayat. An sani ba mu isko komai ba, almost zero account. To menene na wai a fara korafin cewa wai bai saka mana mara ba? Ina aka tafi to? Ku a yi bincike sauran jihohi, akwai neighboring state irin Sokoto, Katsina da sauransu. Za a ji majalisunsu the same thing. Dole dole sai an yi haƙuri, an ba da lokaci gwamnati ta fara. Duka yaushe ma transition committee suka gama reporting? Last week ne. Gwamnati za ta tsaya ta yi planning akan ya za ta ma tafiyar da abubuwanta. Kuma kun sani mun gaji matsaloli ga sunan barkatai tun daga tsaro da sauransu. To har ma a ce wai wani mu ya yana korafi ba saka mana mara ba.
A da ƙarshe ne fatan ka ga gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar
Alhamdulillahi, fata na ga gwamnatin jihar Zamfara shine jama'a da gwamnati duka, primary role na gwamnati shine security and welfare. Mun sani gwamnan jihar Zamfara, tunda Allah ya kaddara ya karɓi wannan gwamnati, kowa shaida ne, shine ba ya can wajen waɗancan ba, kullum abin da yake ya zama committed na meeting da jami'an tsaro da critical stakeholders na security domin ganin an samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Kuma welfare, quite alright, insha Allah ina ba ku tabbaci jama'ar jihar Zamfara sai sun hito sun ce na faɗi nan na yi da ku, sai an ce ba a taɓa yin gwamnati irin wannan gwamnati ba. Kun gani kullum non-governmental organization zuwa suke ta yi suna tuntuɓar gwamnati, waccan gwamnatin da ta hito ta ɓata musu rai, an ce a sa counter fund ta ƙi sawa, an ce a yi kaza ta ƙi. Mu yanzu His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare har alƙawari yayi, in ma organization ɗin in dai ci gaba za su kawo ga jihar Zamfara, in su za su yi display modalities ɗin da suke so a yi amfani da shi domin executing project ɗinsu, in dai bai saba ma shari'ar musulunci ba, in dai bai saba ma addinin mu ba, ya ce zai yi. So ni a iya nawa tunani, fata na ga wannan gwamnati, insha Allahu za ta yi abubuwan ban mamaki, kuma da ikon Allah da ƙarfin Allah za a samu tsaro a jihar Zamfara.
Wassalamu alaikum.